Na fara ɗinkin hula ban yi aure farko ba. Tunda yayana suna almajirin karatu allo suka fara yi. To sai ta zo ta gani a zaune, sai ta ce to bari in zana miki hula. Ba yi ma auren farko ba. Da ina da ido zan yi ɗinkin dare. Ƙoƙo da uwar hular sati 2 na gama gaba ɗaya da cin baki.
Hula gaba ɗayanta.
Gaba ɗayanta da cin kai da zubi da ƙoƙo na gama. Amma yanzu sai aikin rana. 5 ta yi ma ido ya tashi daga aiki.
To ai baba an sha miya kuma a haka ma an gode wa Allah.
Eh, na gode wa Allah.
Barkanmu da kasancewa ta cikin tattaunawa kai tsaye da Baba Ramatu Muhammad, dattijuwa mai kimanin shekaru 100 a duniya, wadda ta duƙufa ka'in da na'in wajen neman na kanta, wadda bata dogara da abin da wani zai bata ba, kuma ta guje wa yin roƙo ko ƴar murya a gurin 'ya'ya da kuma jikoki da take da su. Baba, da farko masu kallo da kuma masu sauraro za su zo su ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwa, saboda wani zai so ya ji ya aka yi baba har a wannan shekarun nata ta tsinci kanta a cikin harkar sana'a. Gashi dai yanzu kamar yadda mai kallo kake gani, baba hula ce gashi nan take saƙa ta. Ka gani, hula ce take saƙa ta gashi nan. A nan kuma gefen
Ilimi na da, ilimi na da shine a hankali na, amma ido ba na kirki ba. In allura ya fita zare ya zama gajere, zan yi minti 30 kafin ya fita, kafin fitar a ƙofa. In zan fitar ƙofan allura sai in ga kamar ƙofa allura uku.
To baba, masu kallon mu da sauraron mu suna so su ji ɗan takaitaccen tarihin ki.
To, ni tarihi na, yanda kakata ban gudu abin da take gaya min ba shine jikina ya saba da shi yanzu. Wallahi, wallahi, akan zamana yanzu tamicece ana kallon fata na tamicece. Amma zuciya na daidai da mai shekara 30. A ce Allah ya haɗa mu da mai gasa, a ce ba zan iya komai ba, ya dire mu buhun gyaɗa 20 za a aikata ya yi mamaki.
To ka ji fa mai kallon mu da sauraron mu.
Saboda na saba da aiki. Jiki
A yadda baba take jin zuciyarta, idan aka ba shi buhun gyaɗa 20 za ta iya aikace shi ta yi mai da ƙuli-ƙulinsa.
Wallahi.
Baba, baki faɗa mai sauraro ainihin tarihin ba, kasancewar ba 'yar asalin jihar Kano ba. Na san duk mai kallon mu da sauraron mu zai so ya ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da kuma yadda kika zo Kano.
Mu ƙauyen mu, to, biyu muna suna gaban mu kamar kai wayayye ba iri inda aka haife mu. Inda aka haife mu, daga sai kukan tsuntsu sama, daga biri, sai gwaggon biri, sai kura. Ko kana tafiya a jeji ba kamar yanzu ba, kura ya ji murya ko ɗan yaya zai gudu. Amma yanzu ko a zamana wannan na ga kura, in ban samu gudun ɓuya ba, kura zai kama ni. Da zamani ya canja ba. Amma a zamaninmu, wallahi lafiyayye, sai abin da ka yi za ka yi. To shi ne har Allah ya ja kwana ya kawo mu a lokacin. To a yanzu nan mun kusan mutuwa, amma yadda zuciyarmu da ƙarfinmu za a yi mamakin muka aikata wani abubuwa. To ya rabbal alamina, Allah ya ji kan Alhaji da dalilinsa na san gidan Alhaji. Ubangiji ya gode wa Alhaji 'ya'yan shi aiki ilimin makaranta. Na gode da zuwa na gidan Alhaji.
Amin. Baba Ramatu, wannan ita hula, dama tun da ƙuruciya ake yin ta ne ko kuma?
Eh, na fara ɗinkin hula ban yi aure farko ba. Tunda yayana suna almajirin karatu allo suka fara yi. To sai ta zo ta gani a zaune, sai ta ce to bari in zana miki hula. Ba yi ma auren farko ba. Ta ya zana mun, ina bi, ina bi, na gama uwar na shiga ƙoƙo. Sai ya zamanto ya karkace, sai ya karɓi ya wullar ya yanka mun wani ƙoƙo na gama. Sai daga wannan har aure na, har sai zuwa na a Kano, zuwa na a Kano ma, to lokacin ma ko wanda ya girme ku ba haifa ba.
To shi ne daga baya na zo na bar aikin hula, amma ina yi da ina da ido zan yi ɗinkin dare. Ƙoƙo da uwar hular sati 2 na gama gaba ɗaya da cin baki.
Hula gaba ɗayanta.
Gaba ɗayanta da cin kai da zubi da ƙoƙo na gama. Amma yanzu sai aikin rana. 5 ta yi ma ido ya tashi daga aiki.
To ai baba an sha miya kuma a haka ma an gode wa Allah.
Eh, na gode wa Allah, na gode. Da ba ku lada.
Amin baba.
Yanda muke kuna neman mu more ku, ya Allah ya ba ku ƴaƴa shiryayyu ku more kuma.
Amin.
Na gode wa Allah da ya kawo ni gidan Alhaji Ali. Na gode wanda Allah ya haɗa mu da ke jika na. Allah ya jiƙan Hajiya, Allah ya jiƙan Hajiya.
Amin baba.